أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bara na sa caji. Alhamdulillah, ci gaba da wannan lakca tamu wanda nake ci gaba da kawo maganganun da malaman musulunci suka yi, saboda ana cewa wai kawai dan na ji larabci shine na zo ina fassara hadisin annabi yadda na ga dama. Ai ba zai yiwu ba, hankali ma ba zai ɗauki. A malaman musulunci tunani ne ma mai rauni ka ɗauka cewa wai malaman musulunci ba su yi magana akan wannan ƙadiyyar ba. Tunani ne mai rauni. A'a, in an so a yi wasa da hankalin mutane ne za a faɗi haka. Amma ni har yanzu abin da na kasa fahimta, wai a ce wai magabata me suka fahimta? Hadisin nan fa ba fa mu ne muka zo muka ce fa sayrani fil ya kazati fa, su ne fa magabatan suka rawaito shi a haka kuma suka bar shi a haka. Muka zo muka maimaita sai aka ce a'a, yanda muka maimaitan nan ba haka suke nufi ba. Kaga wanda fa ya kore shine a haƙƙu da ya ce to sai mu ce to shikenan ba haka suke nufi ba, eh to faɗi ya suke nufi. In ka faɗi yadda suke nufi sai in ce to in jiwa kawo inda suka faɗa, duk inda suka ruwaito shi sun bar shi fasara nufi ya gazati. An yi wasa da hankalin mutane, an ce wai kawo hanyoyin ruwayoyin daban-daban. Yanzu malam baka san a almutawatirul lafazi da kuma almutawatirul ma'anawi ba? Idan shi yasa ni ban sani ba wallahi, ilimin hadisin ne baka sani ba, kamar dai ina ga alamun haka, ko kuma ɓoyewa ne ake yi kawai saboda a cimma wata manufa. Duk biyun aibi ne, duk biyun aibi ne. Idan baka san shi ba to aibi ne, kai haƙuri ka je ka nemi ilimin shi, lokaci bai kore maka ba. Amma ka daina yin magana akan abin da baka sani ba, saboda Alqur'ani ya hana, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. In kuma ka sani ka ɓoye, shi ma aibi ne. Wannan shine dai abin da nake tausaya wa lamarin, kuma wallahi ina tausaya wa mabiya. To haka Allah tabaraka wa ta'ala yake lamarin shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i ya Mi'raji ya dawo, yadda ake ta masifan nan da waɗannan mutanen, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, me hujjanka? Haka aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, aka yi ta faɗa mar ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, me hujjarka? Yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Su sai na Abubakar suka ce mu mun yarda, su Abu Jahil suka ce yanzu ma muka fara kin yarda. Kuma haka aka tafi. So da haka yau ma idan wani ya zo ya ga wannan, aka bashi labarin nan na wannan kudurar ta Ubangiji, wanda kuma hadisin manzo Allah ya tabbatar da zai faru, ya ce shi bai yadda ba, bai yadda ba, bai yadda ba, shikenan. Magabatan ka sun yi haka ai, da annabi ya faɗa su ma suka yi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Menene dalilin ku? Hankali kawai suka yi ta aunawa da shi. Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba in ni ko kai ne za mu yi. Amma in Allah ne zai yi, akwai abin da baya yiwa cikin kudurar Allah tabaraka wa ta'ala. Wai sai ka ji wai malamin musulunci musulmi zaka ji yana cewa wai sai an yi magana sai su ce wai ai ikon Allah ne, ba abin da Allah. To inkari kake da cewa ikon Allah ne? Ai ba abin da Allah ba zai iya yi ba. Kai inkari kake akwai abin da Allah ba zai iya yi ba ne? Abun kunya. To wannan dai shine abin mamakin. A to saboda kai malaman musulunci kamar na faɗa na kama mutum 25, duk da shi malam na ga bai yi ƙoƙarin wannan ba, kawai dai ya doge akan ba a yi, ba a yi, ba a yi, baya yiwa, baya yiwa, baya yiwa, bai yi wannan ba. Na kawo 25 kuma yanzu ina ɗan bin abin da suka fara gurguje, kuma a yau insha Allahu zan kuma ƙara faɗin wasu 25 ƙari akan wancan, sai su zama 50. Zuwa gaba ma idan mun samu faraga za mu ƙaro, dan ba iyakansu kenan ba, kuma ko da nawa na faɗa wallahi ba iyakansu kenan ba, suna da yawa. Zan sauka akan littafin al-Imam Jalaluddin Suyuti. Jalaluddin Suyuti, abin mamaki, malam ya yi lakcoci da yawa, ya sassoki Jalaluddin Suyuti, Akan wannan matsalar. To abin tambaya, shin dan malam bai yadda da Jalaluddin Suyudi ba, shikenan ko ma bai yadda da shi ba? Ɗaya kenan. Wani zai ce ai a baya na ce ba zan yi hujja da Imamu Jalaluddin Suyudi ba. Eh, abin da yasa na faɗa a baya in keɓance shi shi kaɗai in yi hujja da shi, tun da na fara ban yi ba, amma yanzu tun da na kawo tawaga ta malaman musulunci, to dole in haɗa da shi, tun da shi ma na ciki, kuma shi malam musulunci ne. Kuma kamar yadda na faɗa, mutum ko shi waye a ɗalibin ilimi, tun daga fara ɗalibta har ka kai gangaren amalanta, mustahil ne a ce ka wadatu da littafan Suyudi, bai yiwa. Sannan ba maktabar duniya ta musulunci kowaye yake da wannan maktabar da za ka shiga wannan maktabar ka ce baka samu littafin Imamu Jalaluddin Suyudi ba, babu. So da haka ni ba damuwa ta bace wani malami da yan almajiran shi sun ce ba su yadda da shi ba, kuma shi ma zaka iske ƙarya ce. In ya ce bai yadda da shi ba a nan, tsaf zaka ji kuma wani lokacin ya ɗauko labarin shi yana yi bai yadda da shi ba, kuma zai yi hujja da shi, zai yi ta karatu yana kawo littafin shi, shi ma bai wadata daga Jalaluddin Suyudi ba. To in ku haka ne sai mu ce to malam a nan son zuciya ne, wato ka yadda da shi a wani ɓangare, a wani ɓangare da ya saba ra'ayinka baka yadda da shi ba, shikenan kaga daga nan an fahimci yanda bayanin yake ta ƙara zuwa. Imam Jalaluddin Suyudi ya faɗa a cikin littafin shi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak. Tun farko yake cewa faqad kasura su'alu an ru'yati arbabil ahwali lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace haƙiƙa tambaya ta yi yawa, ana ta yawan tambaya akan ganin da ma'abota halaye suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama fil yaqazati, a falke. Ma'abota al-ahwal a nan yana nufin waliyai. Sai ce wa inna ta'ifatan min ahli al-asri mimman la qadama lahum fil ilmi balaghu fi inkari dhalika wa ta'ajjub minhu. Sai ce sai dai wani yanki na mutanen wannan zamanin waɗanda ba su da kafaffar kafa a ilimi. Ka ji abin da Jalaluddin Suyudi ya fara sufanta masu gardama da abin. Cai ba su da ilimi, la qadama lahum fil ilmi, ba su da kafa a ilimi. Waɗanda ba su da ilimi sai ce to balaghu, sun kai matuƙa fi inkari zalika, cikin musanta cewa ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ta'ajjubi minhu, da yin mamaki ma in wani ya ce ya ga annabi, su mamaki suke, suna tsananin inkari da kiyawa da musanta hakan. Sai ce wadda'u annahu mustahil, har ma suna da awar cewa wai bai ma yiwa, kawai kawai ba zai yiwa. Allah ka ji wallahi yanda ka san yana sifanta Asadus Sunna, wallahi yanda ka san da Asadus Sunna yake. Na farko dai la qadama lahum fil ilmi. Za mu zo mutumin nan yanda yake ta cika baki, insha Allah akwai lakca tana nan, ban sani ba, ban muku alkawari cewa gobe ne ko jibi ko gata ba. In na samu faraga zan gabatar da lakcar, sunanta Asadul Islam, Asadul Sunna a mizanin Arabiya. Ku riƙe wannan, in Allah ya tana nan tafi, amma ban muku alkawari cewa gobe ko jibi ko gata ba. In dai Allah ya yarda, Allah ya bani faraga, ya bani iko, insha Allah tana nan tafi. Asadus Sunna a mizanin Arabiya. Dan ku sani mutumin da larabcin ba wai wanda zai yi shi da kanshi ba, a'a, wanda malaman ma suka rubuta bata musu yake in yazo karantawa. Gashi a rubuce, sun rubuta bayan Allah, a karatun ma wallahi bata musu yake. Wallahi za mu kawo wurare da yawa, sannan sai mu bi baya da maganan malamin shi Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ina ga ko bai san Asadul Islam, Asadus Sunna zai zo ba, Asadul Izala. Sai bayani tun wuri ce jama'a ku ji da kyau, duk mutumin da bai san larabci ba haramun ne ma kan shi yayi magana a cikin lamarin addini, saboda ya addini nan dukkan abin da zaka faɗi akan shi da larabci ya sauka. To baka iya yaran baya zaka zo ka gane. So da haka sai ka ɗauki abin da ba daidai ba ka canza mai ma'ana, saboda kai baka gane ba sai ka ɓatar da mutane. To za mu kawo inda malamin nan yake ɓanna a larabci ƙuru-ƙuru, kuma ba wai larabcin shi ba, shi kanshi, shi kam shi da kanshi ba zai iya ba, ba zai iya ba shi da kanshi. Sai dai dan akwai Ya mana barazana, ya je wata ƙasa an ba shi limanci ya yi huɗu ba. Wallahi ina zaune wani ya turo min a bayani, ya ce wallahi tallahi malam, wannan huɗubar da ake maka barazana ce mu a gabanmu aka yi ta. Sai ce wallahi duk wani ɗan Najeriya sai da ya ɗora hannu aka yi nadama. Wannan huɗubar da yake cewa ya yi, ya ce wallahi gabanmu aka yi, dukkanmu sai da muka yi nadama saboda ɓannar da aka wa larabci, sai da muka ji daman ma ba shi ne wakilce mu ya mana ita ba. So da haka wannan barazanar shi daman ba zai iya ba, to na wasu ma da suka rubuta ɓata musu yake. To shine wallahi Jalaluddin Suyuti kamar ya ga Asadu Sunnan nan sai yake cewa la qadama lahum fil ilmi, mutanen ba malamai ba ne amma ba lagu fi inkari zalika, sun kai matuƙa cikin yin inkarin haka, wa ta'ajjubi minhu, da yin mamaki ma in an faɗa. Sai ce da ƙarshe ma wadda annahu mustahil, suka ce kai ƙarya ne ma ba zai yi ba kawai, suka ƙaryata. Yace fa allaftu hazihi alqurasa, Imam Jalaluddin su ya ce sai na rubuta dan littafiyan nan fi zalika, a cikin wannan abin, wannan mas'alar ta ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasammaituha, sai na ambace ta tanwiral halak, wai wani dan abu da zai dan haskaka mana duhu dan mu gane cewa ganin annabi da mala'iku ja'izi ne, fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak, a ga annabi a ga mala'iku ja'izi ne. Addini ya to a nan yana daga abin da mutanen ba su fahimta ba. Da kun san dan da kai ko muqaddima ka sani a ilimin aqida, ba za su fara maka ilimin aqida ba sai sun faɗa maka al-ahkam al-aqaliyya guda uku ne ba su da na huɗu. Ba ahkamu shar'iyya ba ne ba. Ahkam al-aqaliyya guda uku ne ba su da na huɗu. Akwai al-wajib, akwai al-mustahil, akwai al-jaiz. Shi wajib la yaqbalu an-nafya bi halin min al-ahwal. Shi al-mustahil la yaqbalu subuta qad'an bi halin min al-ahwal. Shi kuma al-jaiz yaqbalu an-nafya wa yaqbalu as-subut. Shine jaizi. Saboda ka san wannan da ya ce jaizi ba wai dole ba ne, amma ba kuma za a ce ba zai yi ba. Jaizi ne. Menene jaizi? Yajuzu fi haqqihi fi'il mumkinat bi asriha wa tarkuha kal adamat ko fil adamat. A cikin littafin sai yake cewa a wannan buda'u ya ce za mu fara wannan maganar bil hadisis as-sahih, da ingantaccen hadisi alwarid fi zalika, wanda ya zo a cikin wannan maganar da nake son yi na halaccin ganin manzan Allah a falke. Imam Jalaluddin Suyuti sai ce akhrajal Bukhari wa Muslimu, Bukhari da Muslim wa Abu Dawuda da Abu Dawuda sun fitar an Abi Hurairata, daga sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza wala yatamathalu shaytanu bi. Duk mutumin da ya mafarki na wallahi zai ganni ido biyu, zai ganni fasayarani da sannu da sannu. Amin afuwa yanda na faɗa na ce wallahi zai ganni, ba rantsuwa a ciki, ayi haƙuri, ayi min afuwa. Da sannu fasayarani, da sannu zai ganni fil yaqazata a farke, wala ya tamathalu shaytanu bi, shaytan bai kama da ni. Sai ce wa akhraja Tabarani mithlahu, sai ce hadisin nan kar ka ɗauka a Bukhari kadai ya zo ko a Muslim ko Abu Dawuda. In ji sai na al-Imam Jalaluddin Suyuti sai ce a Tabarani ma ya kawo irin wannan hadisin min hadisi Malik bin Abdullah al-Khathami, ya ce wa min hadisi Abi Bakra. Wa akhraja ad-Darimi mithlahu, al-Imam ad-Darimi shi ma ya fitar da shi min hadisi Abi Qatada al-Ansari, daga sahabbai nawa? Daga sahabbai huɗu. Amma wannan mutumin saboda rishin tsoron Allah ya tattara ƴan yaran shi yake ce musu hadisin sahabi ɗaya ne ya ruwace shi da lafazin fasirani bil kazat, shine Abu Huraira. To ga Imam Jalaluddin Suyudi, Khatimatul Huffaz ake ce masa. Khatimatul Huffaz, kai ka san suwaye Al-Hafiz? Al-Hafiz shi ba tsaran wani tunda ake izala a duniya ba ta malami kamar shi ba. Tunda ake izala ba ta malami kamar shi ba. Dan a ko Ibnu Taymiyya ni ban jana ce masa Alhafiz ba, amma sai al-Imam Zahabi ana ce masa Alhafiz, tabbas almajiri Ibnu Taymiyya ana ce masa Alhafiz.
To wannan shi ba wai alhafiz ko ba, khatimatul huffazi, ka san matsayin alhafiz a hadisi, balle kuma wanda malaman hadisi suka ce kai wannan kai ne ma cika makin huffaz gabaki ɗaya. To ya kawo shi ce sahabi huɗu ya ruwaita, amma kai ka tattara yan yaran ka yanzu saboda rashin tsoron Allah ka ce musu Abu Hurairah kadai ya ruwaice shi ma Buhari da ya zo Muslim ya shakka. Kuma saboda rashin adalci wai ka ce wai hadisi da ya zo bisigatil jazam wai mai shakka zai fasara shi. Ni ban taɓa gane wannan magana ba. Rashin adalcin ya yi yawa, amma rashin hankalin masu saurare har ya fi yawa. Wai hadisin da ya zo ba shakka, wai mai shakka zai fasara shi. Da adalci ne sai a ce wanda ya zo da shakka, mara shakka ne zai fasara shi, in dai adalci yake. Amma ya magana za ta zo da shakka ka ce wai ita take fassara mara shakka? Ni ban taɓa jin irin wannan bambocin ba wallahi tun da nake duniya, sai a wajen Asadul Izala. Al-Imam Jalaluddin Suyudi sai ya ci gaba ya ce qalil ulama, malamai suka ce iktulifa, an yi saɓani fi ma'ana qaulihi fa sayarani fil yaqza, cikin fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa sayarani fil yaqza. Faqila, wasu suka ce ma'anahu fa sayarani fil qiyama, zai yana nufin zai gani ne a lahira. Wato uqiba bi annahu bila fa'idatin fi hadha takhsis, ko da yake duk waɗanda suka faɗi haka an yi ta'aqqubin su, an bi bayan su da cewa a kai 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 wannan abin naku takhsisin wannan naku baya babu wata fa'ida a cikin shi, saboda li'anna kulla ummatihi yarawnahu yawmal qiyama, da duk al'ummar shi za su gan shi ranar lahira. Man ra'ahu minhum wa man lam yarahu, wanda ya gan shi da wanda bai gan shi ba ma a mafarki, in an je lahira kowa ma zai gan shi. Wakila sai aka ce al-muradu man amana bihi fi hayatihi wa lam yarahu likaunihi hina idhin ghaiban anhu fayakuna mubashiran lahu annahu la budda an yarahu fil yakazati qabla mautihi. Wasu suka ce to wannan ana nufin wanda yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin rayuwar shi, amma bai samu sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba saboda lokacin shi baya tare da Annabi. Sai ce to wannan mafarkin sai ya zame masa mubashiran lahu, me masa bishara ne annahu la budda an yarahu fil yaqza qabla mautihi, cewa kafin ya mutu ya bar duniya shi wannan mutumin da ya farkin na Annabi lalle ana mai bishara cewa zai su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala qaumun, ya ce wasu malaman suka ce huwa ala zahirihi, maganan kawai tana nan a zahirinta, ba buƙatar a yi mata tawili saboda duka waɗannan tawili ne. Famar ra'ahu fin naumi, duk wanda ya shi fala budda ba makauta an yarahu fil yaqazati, lallai sai ya gan shi a falke. Ya'ani bi ainai ra'asihi, yana nufin zai gan shi kuru-kuru. Wakila wasu ka ce a'a, bi aini qalbihi, bi ainin fi qalbihi, zai gan shi ne da wani ido na zuci. Hakahu ma alqadi Abubakar ibn al-Arabi, Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki shi ya hakaito wannan. Imamu Jalaluddin Suyudi sai ya ci gaba, ko da yake maganganun shi suna da yawa, kamar yadda na faɗa ko ba maganan shi kaɗai zan tsaya ba, akwai sauran maganganun da nake so in duba kafin in karanto kuma labarin a cikon sauran malaman, kuma ga lokaci ya ja mana. Bari in gani ko zan samu in karanta na malami guda ɗaya. Ga al'imam Mulla Ali Ƙari, wannan ya yi wafati shekara 1014, kusan yanzu shekara 427 da wafatin shi, 427 da wafatin shi. Maula Mulla Ali Ƙari ya faɗa a cikin littafin shi Jam'ul Wasa'il fi Sharhi Shama'il, juz'i na 2, shafi na 237 a irin nawu, ban san kuma a wanda yake hannunku ba. Ya ce an yo hikaya, an samu labari daga Ibn Abi Jamara wal Baruzi wal Yafi'i wa ghairihim an jama'atin min as-salihin annahum ra'aw an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqazatan. An samu daga Imam Ibn Abi Jamra, an samu daga Albaruzi, an samu daga Al-Yafi'i, an samu da wasunsu ma da yawa daga cikin salihai cewa sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da idansu. Wa zakara Ibn Abi Jamra an jam'in annahum hamalu ala dhalika riwayata fasayarani fil yakaza. Sai aka samu Shi Ibn Abi Jamra ya ce to duk waɗanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama madogaransu shine lallai zai yi tun da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa sayarani fil yaqaza wa annahum ra'awhu nawman. To saboda haka shi ya sanya su waɗannan ɗin da suka gan shi ya kaza farko sai da suka fara ganin shi a barci, ra'awhu nawman fara'awhu yaqazatan ba'da zalik. To bayan mafarkin kuma sai suka gan shi ido biyu bayan wancan mafarkin. A wasaluhu, suka tambaye shi an tashwishihim fil ashiya, akan abin da suke da tashwishi, suke dan damuwa ko a shakku ko kai kawo a cikin wasu lamurra. Fa akhbarahum bi wujuhi tafrijiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari na fuskokin da za su bi su samu yayewar wannan yar damuwar tasu. Fa kana zalika bila ziyadatin wala nuqsanin, sai ku abin da Annabi ya gaya musu ya faru ba tare da ƙari ko ragi ba. Wa qad asharna ilaihi sabiqan, ya ce mun koyi ishara zuwa ga wannan maganar a cikin maganganunmu da suka gabata. Ƙala ya ce wa munkiru zalika, duk mai inkarin haka, in kana mimman yukazzibu bi karamatil awliya'i fala bahatha ma'ahu. Idan mutumin nan da ya inkari, za mu kalle shi ta fuska biyu. Wanda ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba, za mu tsaya mu kalla shin wai yana inkarin karaman waliye ne? To in yana inkarin karaman waliye, wannan ba bayani tare da shi, ba bayani tare da shi. Sai ce wa illa, idan ko baya inkari akan karamar waliyai, sai mu ce masa fahazihi minha, to wannan ɗaya ce daga karamomin waliyai. Iz yukshafu lahum bi kharqil adati an ashiya'a fil alamil alawi ko al-ulwi was-sufli. A domin su ta dalilin karama Allah tabaraka ta'ala yakan yaye musu hijabi su ga ababen da ke al'alamul ulwi was sufli, abin da suke a alam madaukakiya da alam magaskanciya ko ta ƙasa, wato abin da ke cikin sammai da ƙasai. A nan kamar yadda muka faɗa a cikin littafin Infaqul Maisur, Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad Bello ya faɗa daga cikin abubuwan da Shehu Usman Dan Fodiyo ya samu lokacin da jazaba ilahiya ta same shi, kamar da shi ma Shehu Dan Fodiyo ya faɗa cikin littafin shi Walan Ma Balagtu, shi Shehu Muhammad Bello ya faɗa. Yana daga ciki yake cewa wa akhbarani annahu hina hasala lahu aljazabul ilahi bi barkati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ce babana ya bani labari cewa lokacin da ya samu jazaba ilahiyya dan albarkar yawan salatin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce iz kana yuwazibu alaiha min ghairi malalin wala kalalin, ya ce domin shi babana, in ji Shehu Muhammad Bello, baban Shehu Dan Fodiyo kenan, ya ce babana ya kasance yana dawwama yana nacewa akan karanta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kosawa ba kasala ba yankewa wala fatartin ba yankewa. Amaddahu Allahu bi faidil anwari, sai Allah ya masa daɗi daga faidi na haske bi wasitati Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ya samu wannan ne dan albarkar Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wa jaddihi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma albarkar kakan Abdul Qadir Jilani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Yace fashahada min ajaibil malakuti, sai ya ga ababen mamaki na malakuti ɗin can da Allah yake cewa wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal yakuna min muqinin. Wa hasala ala garaibil jabaruti, ababen mamaki na jabarutin Allah shi ma duk sai ya same su. Wa shahada af'alal asma'i was sifati was zati, ya gani kuru-kuru na ayyukan asma na Allah da sifat na Allah da zatin Allah. Wa waqafa alal lawhil mahfuz, ya tsaya akan lawhil mahfuz, wa fakka ramzahul malhuz, dukkan wani abu na ramzi sai da ya samu aka warware mai shi gabaki ɗaya. Wa kasahu alhaqqu ta'ala hullatar da'awati ilaihi, Allah ya sanya masa tufar kira zuwa gare shi, zuwa ƙarshen magana. So da haka wannan shine kashfin da ake musu daga an ashiya fil alamil ulwi was sufli. Ina ga zan takaita a nan saboda lokaci, duk da maganganun shi kanshi Mulla Ali Ƙari ban kare su ba, kuma ga lokaci. A yanzu zan ƙarasa kamar yadda ne alƙawari daga malamai guda 25 da na ambata a baya, yanzu zan ƙara 25. Idan muka samu 50 sai mu jira kuma zuwa karatukan gaba. A gurguje, A malami na 26 shine al-Imam Abdulkadir ibn Mughaizil, wanda aka haife shi shekara 865, ya rubuta a cikin littafin shi Al-Kawakib Zahira fi Ijtima'il Awliya'i bi Sayyidid Dunya wal Akhirah. Shi sunan littafin ma musamman wannan ya bashi. A ciki ya kawo duk maganganu da yawa. Malami na 26 da zan 27 da zan kawo, wato na biyu a yau, bari in ɗauki lissafi na biyu a yau, al-Imam Jalaluddin Suyuti, wanda ya wafati shekara ta 911, ya faɗa a cikin littafin shi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak, wanda shi ma akan wannan ne ya rubuta ɗan ƙaramin littafin nan, amma mai girma a albarka, a babba a ma'anan shi, ƙarami a hajami. Malami na 28 shine al-Imam Shihabuddin Al-Qastalani, wanda ya rasu shekara ta 923 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ambaci haka a cikin Irshadus Sari sharhu Sahihul Bukhari, sharhu Sahihul Bukhari. Sannan haka zalika ya kuma ambata a cikin Al-Mawahibul Ladunniya bil Minahil Muhammadiyya. Sannan akwai malami na 29, Imam Muhammad bin Yusuf As-Salihi, wanda ya yi wafati shekara ta 942, ya faɗa cikin Subulul Huda war Rashad fi sirati khairil bariya a fi sirati khairil ibad. Malami na 30 al-Imam Shamsuddin As-Safiri, wanda jiya mun ma faɗi abin da ya faɗa cikin littafin shi Al-Majalis al-Wa'ziyya fi sharhi ahadisi khairil bariya, ya rasu shekara ta 956 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami na 31 shine al-Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, wanda ya faɗa a cikin Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, wanda aka fi sani da Tabaqatil Kubra, ya rasu shekara ta 973. Malami na 32 shine al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami, ba wancan Ibn Hajar Al-Asqalani ba, shi wannan ya rasu shekara ta 974, ya faɗa a cikin Al-Fatawi Al-Hadisiyya. Al-Fatawi na taɓa faɗa, wani ya ce na yi ɓanna a larabci ko saboda shi bai iya ba, dole sai an ce Alfatawa kaɗai ya faɗa ya fahimta. To shi kenan, Alfatawa da Alfatawi duk ɗaya ne. Alfatawi Alhadisiyya. Akwai malami na 33 shine al-Imam Mulla Ali Qari, wanda na karanta labarin shi yanzu, ya rasu shekara 1014, ya faɗa a cikin Jam'ul Wasa'il fi Sharhi Ash-Shama'il. Akwai malami 34 shine al-Imam Sharafuddin Al-Munawi, wanda ya rasu shekara 1031, ya faɗa a cikin littafin shi Faidul Qadir. Malami na 35 shine al-Imam Abdul Qadir bin Sheikh Al-Aidarus, wanda ya rasu shekara 1038, shi An-Nur Safir an akhbaril qarnil ashir, an akhbaril qarnil ashir. Malami na 35, na 36 shine al-Imam Nuruddin Ali Al-Halabi, wanda ya rasu shekara 1044, ya faɗa a cikin littafin shi Ta'rifu Ahlil Iman bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yakhlu minhu makan. Malamin 37 al-Imam Muhammad bin Allan Al-Bakri, wanda ya rasu shekara 1057, a cikin littafin shi Dalilul Falihin ila Turqi Riyadis Salihin. Malami na 30 Gazzi, wanda ya rasu shekara 1061, a cikin littafin shi Al-Kawakibus Sa'ira bi A'yanil Mi'atil Ashira. Malami na 39 shine al-Imam Ali Al-Ajhuri, wanda ya rasu shekara 1066, a cikin An-Nurul Wahhaj fil Kalami ala al-Isra'i wal Mi'raj. Malami na 40 shine al-Imam Ibn al-Imad Al-Hanbali, shi wanda ya rasu shekara 1089, a cikin littafin Shazaratu Dhahab fi Akhbari man Dhahab. Malami na 41 shine al-Imam Muhammad Amin Al-Muhibbi Al-Hamawi, wanda ya rasu shekara 1111, a cikin Khulasatul Athar fi Ayanil Qarnil Hadi Ashar. Malami na 42 shine al-Imam Muhammad bin Abdul Baqi Az-Zarqani, wanda ya rasu shekara 1122, a cikin littafin shi da ya yi wa sharhin Al-Mawahib Ladunniya, ya kawo shi a wannan sharhin. Malami na 43 shine al-Imam An-Nafarawi Al-Maliki, wanda ya rasu shekara 1126, a cikin Al-Fawakihu Dawani ala Risalat Ibn Abi Zaidin Al-Qirawani. Malami na 44 shine al-Imam Abdussalam Al-Laqani. Sannan kuma malami na 45, wancan ya rasu shekara 1100, shekara 1078, shekara 1078.
Sai al-Imam Ismail Haqqi ya rubuta a cikin littafin Shuruhul Bayan, ya kawo maganar shi ma, wanda ya rasu shekara 1127. Malami na gaba al-Imam Abdulaziz Ad-Dabbagh wanda ya rasu shekara 1132. Malami na 48 da bakwai kai shine al-Imam Ahmad ibn Mubarak, wanda shi almajirin Abdulaziz Dabbagi ne, wanda shi kuma ya rasu shekara 1156. Ya faɗa cikin littafin shi al-Ibriz, a ciki ne ya kawo maganan shi a cikin al-Ibriz, kuma ya kawo maganan shi ma malamin nashi na Abdulaziz Dabbagi. Haka akwai malamin shi a Sheikh al-Imam Abdullahi Al-Barnawi. Sannan akwai a Sheikh Abdul Gani An-Nabulsi, wanda ya rasu a shekara 1143 a cikin littafin Sharhu Salawat Sayyidi Abdulkadir Al-Jilani, shine malami na 49. Malami na 50 shine al-Imam Sheikh Mahmud Al-Kurdi Al-Misri, wanda ya rasu shekara 1131, wanda shi al-Imam Abdul Gani da 41. Al-Imam Abdul Gani Annabulsi shine ya ambaci labarin shi na cewa ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kazatan a cikin wancan littafin da muka ambata, Sharhu Salawati Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Wannan su ne malamai 25 a yau, wanda in mun hada da 25 na shekaran jiya mun samu malami 50, waɗanda dukkan su malaman musulunci ne kuma sun tabbatar. So da kazancen a ce ba mu da wanda ya gabace mu akan wannan maganan ƙarya ne. Muna da su da yawa, kuma muna ɗaɗɗauko maganganun su muna faɗa. Abinda muke faɗa daga ƙarshe, abinda muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muke kure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya mu zama masu imani da duk abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, da duk abinda Allah ya faɗa, ko da kuwa ba mu ji hankalinmu ya kama ba. Dan wannan shine alaman imani. Alaman imani mu sani, Alqur'ani sai da ya rantsi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk lamari mutum ba zai zama mumini ba, wallahi inji Alqur'ani, mutum ba zai zama mumini ba sai ya sanya dukkan hukunce-hukuncen shari'a san su ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan Annabi ya hukunta, baka jin kodar a cikin zuciyanka. Kawai Annabi ya faɗa, eh na yadda. Haka ake so. Annabi ya faɗa, eh na yadda. Sai ce to haka ake so mumini. Dukkan wanda kaga ana ce Annabi ya faɗa amma yana ta jaye-jaye, to wannan ka tuhumi imanin shi, ba injini ba, in ji Alƙur'ani. Ba injini ba, in ji Alƙur'ani. Duk in ka ji an ce Annabi ya faɗa, mutum ya tsaya na ta biye-biye, to a tuhumi imanin shi. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.